أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يا أيها المسلمين wanda suke sauraron karatu a tare da mu da kuma wanda za su saurara daga baya, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci da kuma fatan alkhairi a gare ku duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ya ƙara mana rufin asiri. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki alherin duk da annabin shi ya roƙe shi sallallahu alaihi wasallam, na kusa da na nesa, Allah ya sa mu samu arzikin samu. Duk kuma abin da annabin shi ya roƙa ya nemi tsari a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, na kusa da na nesa, magaggauci da majinkirci, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Irin tsarewar da Allah yake ma bayan shi salihai da manzanni da annabawa da waliyai, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu irin wannan tsarewar. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa da muke ciki. Allah ya mana maganin barayi, Lakurawa, bandits da kidnappers da 'yan Boko Haram da wanda suke da daman su hana wannan aikin mai muni kuma suka ƙi hanawa, da waɗanda da hannunsu a ciki, Allah ya tarwatsa su baki ɗaya. Allah ya mana zaɓin shugabanni na gari. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. To alhamdulillah, yau Juma'a 11 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Yuni shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Muna cikin Suratu Maryam alaiha salam, kuma mun karanta daga aya ta farko zuwa aya ta 6. Yanzu kuma za mu soma daga aya ta 7 zuwa abin da Allah ya nufa mu karanta a wannan zama. Muna neman taimakon Allah akan wato fahimta wacce take ingantacciya. Muna roƙon Allah ya ba mu, ya kuma tsare mu daga san rai, ya tsare mu daga son zuciya. To alhamdulillah, Malam Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
To mun dai ji a can baya, shi annabin Allah Zakariya alaihi salam ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da ya ba shi haihuwa, haihuwar ɗa na gari wanda zai tsare abin da yake a kai na addinin Musulunci, wanda zai tsare wannan gado na annabta, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gadan ma shi Zakariya da kuma abin da ya gadan ma iyalin Yaqub alaihi salam, annabin Allah. Yana kuma addu'a Allah ya sa wannan ɗa da Allah zai ba shi zama abin yarda a wurin Allah. Sannan kuma yana mai jin tsoro na ‘yan uwan shi na wato zumunta bayan tafiyar shi, ma'ana bayan mutuwar shi, kada su canza addinin Allah. Yana so Allah ya ba shi ɗa wanda zai ɗora daga inda ya dasa. Sai kuma yana cewa Allah kai kaɗai ke da iko, duk da cewa matata wato ta tsufa kuma ba ta haihuwa.
Sannan ni ma na tsufa, na manyanta, kuma ban haihu ba tun lokacin da nake cikin ƙuruciya. To amma wannan iko ne naka ya Allah, kai kake badawa, kai kake ba wanda ka so ka ba, ka ba shi 'ya'ya maza, wani ka gauraya mishi, wani kuma ka ba shi 'ya'ya mata, wani kuma ka hana mishi. Yana cewa ya Allah, baka ba mu haihuwa ba ne da ita lokacin da muke cikin ƙuruciya, to amma kai ne mai bayarwa, kuma al'amari naka ne farko da ƙarshe. Shi yasa yake roƙon Allah, kuma yana da hope akan cewa abin da ya roƙi Allah zai samu. To shine ga amsar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya ce ya Zakariya, ya kai annabin Allah Zakariya, inna nubashiruka, lalle mu muna yi maka albishir, magana wacce take faranta rai, muna maka albishir da ita, bi gulamin, da cewa za Allah zai baka yaro ɗa namiji. Ismuhu, sunan wannan ɗa da Allah zai baka, Yahya. Allah ya raɗa mishi wato suna. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗa haka ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu sanya wani shi kafin haihuwar shi an raɗa mai irin wannan sunan ba, sai shi ne na farko da za a naɗa ma wannan suna, sai dai a kwaikwaye shi a kuma nemi albarkar wannan sunan, amma shi ne na farko da aka raɗa ma wannan suna. To wannan iko ne na Allah da cika ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki da ya tabbatar da haka. Ma'ana yake cewa fastajaba Allahu du'a'ahu, sai Allah ya amsa addu'ar da Annabi Zakariya ya yi. Wa nadahu, kuma Allah ya kira shi, ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nukhbiruka bima yasurru, mu za mu baka labarin abin da zai faranta maka rai. Faqad ajabna du'a'ak, mun amsa addu'arka. Wa atainaka gulaman, ko mun baka yaro. Shi wannan yaro da muka baka, ismuhu Yahya, sunan shi Yahya. Lam naj'al li ghairihi min qablihi hadha al-ism, wannan suna ba mu sa ma wani shi ba kafin samuwar shi, shine farkon wanda aka raɗa ma wato wannan suna. Mun fahimta ai ko? To abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi kenan ga Annabi Zakariya cewa mun amsa maka, kuma za a baka labarin da zai faranta maka rai. Na'am.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
To yanzu shi yana cewa ne saboda wato murna ce ta sa ya kai ga cewa murnan ta ruɗa shi. Ya tabbatar da duk abin da Allah ya so ya yi tabbatacce ne, ba abin da ke tabbata sai abin da Allah ya yarda, abin da Allah yake so, abin da Allah ya nufa, shi kaɗai ke tabbata. Duk abin da Allah bai nufa ba, bai so wannan abin ba, bai yarda da wannan abin ya tabbata ba, in duk za a haɗu ba iya tabbatar da wannan abin. Babu mai iya ba da abin da Allah ya hana, babu mai iya hana abin da Allah ya ba da. To shine nan yake cewa ƙala, shi annabin Allah Zakariya ya ce, Rabbi, ya abin bauta na, anna yakunu li gulamun, ta yaya za a same ni da ɗa? Ma'ana ta yaya zan samu wannan ɗa da kai mun albishir da shi? Wa kanat imra'ati aqiran, alhalin matata a yanayin tsarin da ka yi ta, ka sanya ta mara haihuwa ce, ma'ana ita ce ake ce ma juya ko? Matata juya ce, ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibri itiya, kuma ni kaina bacin nan wato na riga na kai wato ƙarshen rayuwata wajen tsufa da kuma raunin ƙashi. Ma'ana na riga na kai ƙarshen rayuwata, na tsufa, na ƙare, babu wani karsashi da nake da shi. Ta ina za a samu haihuwa ya rabbal alamin a gare mu? Wannan abin da ya faɗi kenan. Ma'ana kenan, ƙala Zakariya, Annabi Zakariya ya ce, muta'ajjiban min qudratillah, yana mai mamaki daga ikon Allah, ba dan korewa ba, A abun ya ƙayatar da shi, ya ba shi sha'awa. Yake cewa kaifa yuladu li waladun, ta ya za a haifa mun ɗa, wa imra'ati aqimun, alhalin mata ta juye ce, la talidu, ba ta haihuwa, wa qad balagat nihayatal umri, ko wa qad balagtu nihayatal umri, kuma na riga na kai ƙarshen rayuwa, min al-kibari, saboda tsufa ko saboda girma, wa da'ufatil 'idam, ko wa da'ufal 'idam, kuma kasusuwa na sun yi rauni. Wato kaga wani abu da ya kamata mu dinga yin nazari a kan shi, amma yawanci idan ka lura mutanen da suke zalla 'yan duniya ba sa yin nazari kan haka. Akwai lokacin da ƙashi ke rauni, da zaran ka kai shekara 60, to dama ka sani cewa ka kai ƙarshen rayuwarka. Yanzu sunanka kwata to go, kana cin bonus ne, a koda yaushe za a iya tafiya, ko dai ka gangara ka tafi 70, ko a yi maka ƙari ka tafi 80, amma dai duk wanda ya kai 60 ya san cewa rami kawai ya rage, dan dai ya tabbatar da cewa yana da wuya ya samu rabin shekarun shi a gaba. Ka kai shekara 60 kana ga akwai yiwuwar a sake samun 30 a gaba, sai wani da wani. Ɗan shekara 60 ya ce ai nan muna shirin shekara 30 nan gaba, to kowa wuta ta tabbata a gare shi.
Shekara 75 ma nan gaba.
Eh?
Shekara 75 nan gaba shugaban kasa.
A 'yan duniya kenan ai. Wannan duniya ce ta dame.
Kuma duk daga wannan abin da suka yi sama.
Eh?
Duk daga 60 da suka yi sama Senate.
To ai shine 'yan duniya zalla kenan. 'Yan duniya zalla kenan. Amma wanda duk ya zamanto cewa wato yana tunanin wannan ramin, to zai koyi ma kanshi wato kyakkyawan tanaji, ya kiyaye wa'annan wato hanyoyi. Allah madaukin sarki ya kare mu. To abin da ya faɗi kenan. Kaga wannan karatu ne mai girma wanda ya kamata mu yi nazari kan shi. Na'am, sai aya ta 9.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
To wannan mala'ika ne da aka aiko zuwa gare shi. Ƙala, shi wannan mala'ika sai yake faɗi ma wato Zakariya annabin Allah, kazalika, kamar hakan, duk da ka tsufan, ka kai ƙarshen rayuwarka, sannan matarka ta ƙare ita ma, to kamar hakan ne ƙala rabbuka, ubangijin ka ya faɗi, abin bautanka na gaskiya, ya ce huwa alayya hayyin, abu ne mai sauƙi a kaina, shi Allah wannan abu ne mai sauƙi a gare shi. Wa qad khalaqtuka min qabl, kuma kafin wannan lokacin na halicce ka, sanda na halicce ka walam taku shay'a, lokacin baka zama komai ba. Ga aya nan ma da muke karantawa duk ran Juma'a, ko in ce sura nan da ake ce mata Suratul Insan. Allah ya buɗe suran: hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mutum wai ba ya da sani ne cewa an yi wani lokaci na zamani wanda shi ba shi baya existing, bai zamanto komai ba wanda za a ambata, ba a san da shi ba, ba shi a cikin wannan duniyar da ake rayuwa, mutum bai san da wannan ba. Inna khalaqnal insana min nutfa. Allah ya ce mu muka halicci mutum daga dugon ruwa, dugon ruwan nan wanda ya gaurayu tsakanin na mace da namiji, kuma ba don komai ba, Allah ya ce don yi mishi jarabawa, a ga cewa a cikin ku waye zai kyautata aiki, waye zai yi aiki mai kyau don saboda gidan da za a dawama, ko waye zai yi aiki mai muni don shi duniya ce ta dame shi. Wannan Allah madaukakin sarki haka yake yi. Qala al malak, wannan mala'ika ya ce al'amru kama qultu, ko al'amru kama qulta min anna imra'atak la talid. Al'amarin kaman yayin da ka faɗi cewa matarka ba ta haihuwa, wa anta qad balagta nihayatal umri min al-kibar, kuma kai ka kai ƙarshen rayuwa saboda girma ko saboda tsufa, wa da'ufa al'izam, kuma ƙasusuwanka sun yi rauni. Lakinna rabbaka qala, sai dai ubangijinka ya ce khalqu rabbika Li Yahya min ummin aqirin wa min abin balaga nihayatal umri sahlun. Halittar da mahaliccinka zai wa Yahaya daga matar da take ba ta haihuwa, daga uwa wacce ba ta haihuwa, daga uba wanda yake ya kai ƙarshen rayuwar shi, Allah ya yi haka abu ne mai sauƙi a gare shi, ba abu ne mai wahala ba a wurin shi. Wa qad khalaqtuka ya Zakariya, kuma na halicce ka ya kai Zakariya, min qabli zalika, kafin wannan lokacin, walam taku shay'an yuzkar, kuma baka kasance wani abun da ake iya tunawa ba ko ake iya ambata. Li'annaka kunta adaman, domin ka kasance rasashe, baka existing. An yi wannan lokacin. To wannan iko ne da cikar iko da mahalicinmu Allah subhanahu wata'ala yake da shi. Na'am.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala, annabin Allah Zakariya ya ce, rabbi, ya Ubangiji, ja'alni aya, ka sanya min alama wacce za ta sa in natsu in lokacin yayi in gane. Qala, Allah madaukakin sarki ya ce, ayatuka, alamar matarka za ta haihu lokacin yayi shine Allah tukalliman nasa, in ranar ta yi ba za ka iya magana da mutane ba, ba za ka yi magana da mutane ba na ɗawan falasa layalin sawiya, kwana 3 a jere ba za ka yi magana da mutane ba, sai dai ka yi ɗabi'a irin ta kurma ko bebe, amma ba za ka yi magana da mutane ba in lokacin ya yi. Wannan ita ce alama, da zaran ka ganta to maganan wannan haihuwar ta taho. Gane ai ko? Qala Zakariya alaihi salam, annabi Zakariya ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ij'alni alamatan atma'innu biha, ka sanya min wata alama da zan natsu da ita, tadullu ala husuli ma basharatni bihi almala'ika, wacce take yin nuni akan abin da mala'iku suka yi min albishir da shi kamar yadda ka aiko su su sanar da ni. Qala, sai Allah ya ce mishi, alamatuka, alamar, wato wannan alama taka na matarka za ta haifa maka ɗa mai suna Yahaya, ala husuli ma bushirta bihi, akan tabbatan abin da aka yi maka albishir da shi, Allah tastati'a kalaman nasi thalatha layalin min ghairi illa, shine ba za ka iya magana da mutane ba na tsawon kwana 3, kuma ba ciwo ba ne ba, ba ciwo ne ya kama ka ba, amma ba za ka iya yi ba. Jama'a, kun ga ikon Allah. Yanzu magana nan da muka ga muke iko ne na Allah. Idan Allah ya so sai ya rufe baki, sai ga gashi kana son kai magana lafiya lau, amma ba za ka yi ba, sai dai ka yi ishara a kawo ka rubuta a gani, ko ka yi nuni a gani. Yasa ina yin addu'a ga kowa, ga kaina kuma gare ku, Allah ya tsare mu daga mutuwar baki kafin mutuwa. Allah ya tsare mu daga mutuwar baki kafin mutuwa. Kuma Allah ya azurta mu wannan kalma ta fita sarai, la ilaha illallah, ta zama ita ce ƙarshe, daga ita kuma an tafi. Allah ya mana arziki da ita. Bal anta sahihun mu'afan, a lafiyar kalau, kuma kana cikin wato kula ta lafiya da aka tsare maka ita. Dan adam ba bakin komai yake ba. Wannan ana nuna mana iko ne na Allah da yake da shi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, babu abin da kuke iya so ku yi sai in Allah ne ya so, sai abin da Allah ya so ya tabbata shi zai tabbata. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Na'am.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
To saboda haka lokaci yanzu yayi, wa kharaja ala qaumihi, sai fito wurin mutanen shi, min al-mihrabi, daga wurin da yake sallah. Muna ji ko? Mihrab, wurin da yake sallah, dan ɗakin da yake shiga yayi sallah. Sai ya fito daga wurin ya nufi inda mutanen shi suke, ba daman kuma yin magana a wannan ranan.
Ranar magana ta ki samuwa. Fa auha ilaihim, sai musu nuni. Nan ba wahayi ba ne ba, nuni. Fa auha ilaihim, sai musu nuni, an sabbihu bukratan wa ashiya, cewa kar ku shagala, ku dinga cewa subhanallahi wa bihamdihi da safiya da kuma mareci. Kar ku shagala, ku zamanto masu tuna Allah, masu ambatan Allah da safiya da mareci. Ya zama a ran a wa'annan kwanakin, tun daga wannan ranan baya iya magana da su na tsawon kwana 3, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nufe shi. Kuma ba wai don cuta ce ta sauka a kan shi ba, a'a, Allah ya riƙe magana. Allah shine ke da iko. Ai fa kharaja Zakariya ala qaumihi min musalla. Zakariya sai ya fito nan wurin mutanen shi daga wurin wanda yake, daga inda yake sallah, bayan ya bar inda yake sallah. Fa ashara ilaihim min ghairi kalamin, sai ya musu nuni amma ba tare da ya iya yi musu magana ba. An sabbihu Allah subhana, ku tsarkake Allah tsarkakakken sarki wanda yake babu wani aibi ko illa da ke kaiwa gare shi. Awwalan nahari, ku yi haka a farkon yini, wa akhirahu, da kuma ƙarshen yini. Farkon yini shine bayan sallan asuba, ƙarshen yini shine bayan sallan azhar kafin faduwar rana. Wayannan lokutan ne ake so da a dinga yin zikiri na safiya da kuma zikiri na yamma. Kada ka shagala baka yi su ba. Manzon Allah ya kasance yana yin su, ya karantar da su, suna nan. Wanda ke so ya nemi littafin Hisnul Muslim kuma ya duba inda aka sanya zikirin da ake yi da safiya da zikirin da ake yi da yamma. Ana son a yi su bayan sallan asuba kafin fitowar rana, bayan la'asar kafin faduwar rana. Duk wanda yake akwai arziki da kariya wanda zai samu a wurin Allah, ga kuma lada. To saboda haka da akwai falala wajen yin wannan. To dama ƙarshen kowane shafi akwai fa'idoji da muke karantawa. Fa'ida ta farko, ad-da'fu, rauni, wal ajzu, da gajiyawa, min ahabbi wasa'il tawassuli ila Allah, yana daga cikin mafi soyuwan tsani ko hanya ta inda mutum zai kai kanshi zuwa ga Allah. Ka nuna kai gajiyayye ne, ka nuna kai mai rauni ne, ba za ka iya ba kuma baka isa ba, Allah kake so ya iya maka, Allah ne isasshe. Wannan hanya ce wacce take kyakkyawa mai billewa zuwa ga Allah. Li'annahu yadullu ala tabarru'i min al-hawl wal quwwa, domin yin haka yana nuna kabarranta daga duk wata dabara da kuma wani ƙarfi. Shi yasa mukan ce la haula wala quwwata illa billah. Shi ma an sama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake Allah zai fita shi cikin damuwa. Ka dinga yawaita la haula wala quwwata illa billah, kai tai ka yawaita, Allah zai fidda ka cikin damuwa da kunci da kuma bakin ciki. Wa ta'alluqul qalbi bi haulillahi wa quwwatihi, da kuma inda zuciyarka ta ɗamfaru tara taya da ƙarfin Allah da kuma dabara Allah. Kaga wannan abin da yake nuna mana kenan. Wannan shine abin da Annabi Zakariya alaihi salam ya yi. Sai na biyu, yustahabbu lil mar'i, an so ga mutum, an yadhkura fi du'aihi, ya tuna ko ya ambata a cikin addu'ar da yake yi, ya ambaci me? Ni'amallahi ta'ala alaihi. Sanda kake addu'a ka ce, ya Allah ka yi mun ni'ima, ya Allah ka taimake ni, ina ƙarami na yi makarantar primary, na yi secondary, na yi jami'a, na gama, na samu aiki, na mallaki dukiya, na sami gida, na yi aure, na sami 'ya'ya, na je haji, na je umara, ina ma zuwa akai-akai, na gina kasuwanci iri kaza. Ya Allah kai kai mun wannan taimakon, ya Allah kai kai mun wannan da wancan da wannan da wannan da wannan. Ya Allah ka sa cin ‘ya'yana ba fandararru, sun kama hanyar da na kama. Ya Allah ina roƙonka wannan buƙata ka biya mun. Wato ka tara ni'imomin Allah da ya maka. Ya Allah ba dabara na ba ne, ba ƙarfi na ba ne, ire-ire na da wanda ma suka fi ni matsayi da waɗanda suke ‘yan gata ba su samu wannan gatan ni da na samu ba. Ya Allah gata ne ka yi min, ya Allah ina roƙonka. Haka ake so in ka zo yin addu'a kai ta yi, amma ba addu'a kana yi ba ma zuciyarka ba ta wurin Allah, shaf shaf kake yi kawai, kai kawai ayi a tashi mu tafi kawai wasu hidima. To wace hidima za ka baka tare da Allah?
Ai hidima ka tsaya ka daddale tsakaninka da Allah, kai tsayuwa mai tsawo, kai ruku'i mai tsawo, kai sujjada mai tsawo, ka daɗe hannunka na sama kana addu'a, ka ƙara miƙewa, ka ƙara miƙewa, kai ta yi, kana tafiya kai addu'a, kana tsaye kai addu'a, kana zaune kai addu'a, kana kashingide, kana kwance, ka yi bacci ka farka, kai ta addu'a, kana cikin halin tafiya ka yi, ana ruwan sama ka yi, tsakiyar dare ka yi, a cikin sujada ka yi, a cikin tahiya ka yi, kafin sallama na abubuwan da kake so. Cikin yarda Allah za a samu dacewa, za a samu dacewa. Kuma kada ka gajiya, kada ka ce muna ta roƙo, muna ta roƙo har yanzu. Allah la yus'alu amma yaf'alu. Mun gane ai ko? Allah ba a tambayan shi game da cewa ya Allah ya muka ga ba a yi ba. A kai ta kwankwasa ƙofa, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Haka Allah ke so. Kai ta yi, kai ta yi. Akwai masifu da suka yawa, mu da yanzu ba sai ma mun ba da labarin masifu ba, don kowa ya san su. Allah yana amfani da su ya toshe masifun. Akwai ni'ima da ke can aljanna, Allah yana amfani da su ya tana dama, ko kuma Allah ya biya maka a nan duniya ko kusa ko nesa. To kai ta addu'a, kai ta addu'a. Ai shekaru kana yi abu ɗaya, kai ta roƙo abu ɗaya ko shekara 40 da ayi ba, ba za ka daina yin addu'a ba sai ka shiga cikin rami. To shikenan yanzu kai ka riga ka tafi, in ka riga ka tafi to yanzu. Amma muddin kana raye, abin da kake nema baka samu ba, kai ta addu'a. In tsohuwa na raye ka sa ta maka addu'a, in tsoho na raye ka sa yi maka ɗan gata kenan. Ɗan gata wanda shine ga tsoho na raye, tsohuwa ma na raye, ko ko tsoho na raye tsohuwa ba ta, ko ko tsohuwa tana raye tsoho ba shi, da ɗan gata ne. Kai ta wannan addu'a. Mun fahimta ko? In kuma akwai wani malami shi ma na Allah, shi ma ya zamanto cewa ka kusance shi, ka faɗi mishi bukatunka, ya sa ka cikin addu'a. In akwai ɗan uwanka wanda yake kana da tabbacin cewa masoyinka ne, baya maka zagon ƙasa, baya maka hassada, ka rabe shi, ka gaya mishi ya taya ka cikin addu'a. Wannan shine cikin yarda Allah za a samu dacewa. Alhirsu ala maslahati din, kuma kaza mai kwaɗayi akan duk abin da zai kawo ma addini maslaha da gyara. Wa taqdimiha ala baqiyatil masalih, kuma a gabatar da maslaha addini akan dukkan sauran wasu maslahohi na rayuwa. Duk wannan mun samu fa'idanta a cikin wayannan ayoyi. Sai na ƙarshe, tustahabbul asma'u zatul ma'ani at-tayyiba. Ana so idan an tashi raɗa ma 'ya'ya suna, a raɗa sunaye ma'abuta ma'ana masu daɗi. Mun gane ko? In za a sa ma ɗanka suna, ka kiyaye zuwa wurin jahili, ka kiyaye zuwa wurin gardi. In ka je wurin gardi kawai zai buɗe Ƙur'ani kawai, duk abin da ya sa ya taɓa kawai sai ce to an yi ma ɗan nan suna ko an yi ma ‘yan nan suna. Shi yasa aka samu lantana, duk ga sunan iri-iri da aka samu. Aka samu Nadiya. Kawai da ya zo ya ce falyadu Nadiya, sai kawai ya ce sunanta Nadiya, sunanta Lantana, sunanta Saya Kulu. Da aka za ka ta ji. Eh? Eh, ka gani. Eh, ka gani. Akwai wani yaro shi kuma unguwan hayaki yake. Unguwan hayaki a Faskari ne. Da aka tashi samun suna kuma shi a Faskari local government ne, Katsina State. Shi da aka tashi samun suna sai aka samu shi Sakaratu. In gane ai ko? Wani shi kuma a nan garin shi ma da ya zo gidan wani mai kuɗi, irin malami ne amma malamin ba karatu. Da ya zo aka yi haihuwa a gidan, aka ce wani suna za a sa mana, sai ce a sa Harik. Kun ga za ku ji sunan kamar da daɗi ko? To sai aka samu wani malami shi ma ya zo gidan, ya yi karatu a jami'a Islamiyya. Sai da ya ji ana cewa Harik, sai ce Alhaji da Allah a canza sunan nan. Ya ce Harik ma'anar shi gobara. Ce ku sa ma'ana mai kyau, an samu ɗanka suna gobara, shi kuma wancan Sakaratu wuta. Da wani yaro shi ma na ji wani gida sai aka ce kawai ana suna ne aka sa mishi sunan shi Ajimal. Na ce dan Allah ku gyara su, Ajimal raƙuma kenan, ina kuma daɗi a sa ma yaro raƙuma.
Na ce in so kuke ku ce Ajmal, in ba za ku iya faɗa ba to a bar shi da sunan shi na ainihi. To duk kaga irin wayannan abubuwan sai an kula. Mun gane ko? Yawwa. Allah madaukin sarki ya kare. Wasu kawai masu za su harhaɗa abubuwan su kawai sai su sa. Akwai wanda in sun tambaye mu sun ba za mu ce to wannan abun dai bai da ma'ana. Wani shi ma ya sa ma shi sunanta Abshan. Sai suka tambaye ni mai ma'ana, na ce bai da ma'ana. Sai ce amma kuma mai ma'ana? Sai ce wai just shining kawai. Na ce shikenan sunanta shining. Sai aka sa mata Abshan. To shi yasa kaga sai an kiyaye. Allah madauki sarki ya kare. Mun gane ai ko? To ba mun kare kuma Larabawa ma su ma suna yin irin wayannan abubuwan. Suna zaɓo sunayen Turawa ko sunayen mutanen Turkiya kaje suna sawa. Su ma duk muna ji da muke Misira suka je wata ko ana sa suna Inji. Suna ne na mutanen Turkiya, Inji. Me sunan ki? Ce Inji. Ko a sa suna Yara. To suna Yara sunan shedanu ne. Akwai da yawa yanzu a Misir za ka ji sunan su, me sunan ki? Ce Yara, kuma suna ne na shedanu. Akwai da irin wannan, shi yasa sai an yi hankali ba. Yauwa, Allah madaukin sarki ya kare. To alhamdulillah za mu tsaya a nan. A sai ku dama yanzu muna tada sallah ne 8:10, to za a kira sallah sai kuma mu tada sallah insha Allah. Bismillah.